Yasa kullum na zo gidan nan sai na tarar da matsala akan wannan yaron da ake ƙoƙari a kakaba wa Sahana? Daga a ce ya dake ta, sai a ce ya mare ta, ko kuma a ce ya kama ta da ƙarfi zai mata fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau a karo na farko dan uwana ya kashe min waya. Hakika wannan abin da ya faru ya tabbatar min da cewa abin da ka je ka aikata ma Hajj a gidan nan ya fi muni akan abin da ka aikata a baya.
Ke! Ke! Me kamata?
Dama wannan rigimar kike so ki jawo kenan. Shi yasa da Muhajji zo ya ce ki fita, kika ki fita, kika jawo shi cikin nan, kika takale shi da rigima kawai saboda a ce shine bai da gaskiya ko?
To ai abin da na aikata shi kika aikata.
Yarinyar nan kawai dan ina son ta shi kenan sai ta samu damar da za ta riƙa gaya min duk irin maganganun da suka fito daga bakinta. So hauka ne?
So haka son yake?
Ina koya mata ne ta san yadda za ta zauna da ni tun yanzu.
Wannan wani irin hauka ne?
Ba hauka ba ne, so ne mu.
Wai an taɓa aure dole ne? Ba a haifi Sahana don shi ba, shi ma ba a haife shi don ita ba. A haƙura mana.
Dan Allah ya yake daina maganan nan.
Idan har da sa hannunku a ciki wannan azzalumin yaron ɗan iska yake ƙoƙarin.
Wace ce ke?
Babu wanda ya isa ya mare ni na ƙyale shi.
Wallahi in ki kai wasa sai in ƙara zabga miki mari a gidan nan a gaban kowa da kowa. Billahi azim da gidana kika zo sai na sa bindiga na harbe ki, ba abin da zai faru a ƙasar nan.
Ka kashe ni kawai dan illan da kan mun ya kawo gwara ma in mutu ma kawai. Mugu azzalimi maci amana.
In har kina son wannan abin ya daina faruwa, to tabbas sai kin bar mana Nadiya Fadil. Idan ko baki bar mata ba, ina mai tabbatar miki yanzu aka fara a gidan nan.
Wallahi ko Suhana kin ji kunya, halayya ki bashi da maraba da na shedan wallahi.
Ni kike gaya haka, Anisa?
Na gaya miki, kuma idan har baki canja wannan bakin halin naki ba, wallahi zan gaya miki wanda yafi wannan mu.
Okay.
Kar ki soma, kar ki ma fara. Ai bari in gaya miki, girman ki ya daɗe da zubewa a gurina, kuma idan kika sa wannan hannun naki kamare ni, wallahi sai na rama.
Kai kuskure Fadil, kuma dole sai ka rabu da Anisa dan bazan taɓa bari ka aure ta ba.
Anya kin san abin da kike faɗa kuwa?
Nadiya yar uwata ce kamar yadda Anisa take yar uwata, kuma tabbas in har zan ji zafin amma Anisa abu, to ya zama dole in ji zafi idan an cutar da Nadiya.
Lokacin da na nemi mai zaman lafiya, ki kika yi. Lokacin da na nemi in miki biyayya, sai kika watsa min ƙasa a ido.
Yanzu dama irin zamar da kike da 'yar uwarki kenan? Kina bibiyanta da sharri?
Ina tambayan ki gidan su Faisal kika je ko?
Sa'a sun riga sun yanke hukunci, kuma shi ne daidai. Ni zan iya haƙura na cire son Fadil a cikin zuciyata, amma na san kai ba za ka iya rayuwa ba su Adam.
Da Allah da wai me ke faruwa ne, Fadil?
Hali baby.
Muhad, ke! Me haka?
Ke ba gidajiya ce da ba kya gane bambancin soyayya da abota. Muhad abokina ne, ba saurayina bane.
Ni kike gaya wa wannan maganar?
Ke nake gayawa.
Na ji daɗin ganin ka, dama ina neman ka.
So sanadi ga ni ciki zaune.
Faruk yana nan.
Ya aka yi, me ya faru?
Balli ta ɗauka batan min da ita kangon aran ma, wallahi sai ya biya ni.
Faruk ɗin? Ya aka kasan shi ya ɗauka?
Muna yin match kawai ya zo ya ɗauka wulla min ita kangon aran ma.
To ka yi haƙuri. Zan mishi magana, duk inda ya kai maka ƙwallon ka ma zai ɗauko yau, za a baka.
Ta wallahi in ba a ganta ba wallahi sai ya biya ni.
Ka yi haƙuri, in ma ba a ganta ba ka dawo guri na an jima ka karɓa, zan je in tambaye shi. Shi yasa na ga ya shigo da gudu ashe? Ka yi haƙuri ka ji?
To dai sai an biya ni wallahi.
To ka dawo an jima.
To.
Kai Faruk, wannan yaro yaushe zai na ɗauko min magana. Faruk!
Assalamu alaikum. Honey. Assalamu alaikum. Zubaida. Zubaida. Irin wannan bacci haka?
Bi, shi ka dawo.
Na dawo.
Bacci ne ya ɗibe ni yanzu.
Zubaida, ya kamata fa in zaki kwanta baccin nan, ki dinga kulle gidan nan. Yanzu irin haka ai sai wani ya shigo gidan. Sai ya shigo ma ya gama abin da zai ɗauki abin da zai ɗauka ya fita ma ba wanda ya sani. Dan Allah ki dinga kiyayewa, ki dinga kullewa.
Ha, yanzu nan fa baccin ya ɗibe ni.
Shikenan. Ina falo.
Sannu da zuwa. Ka dawo lafiya?
Alhamdulillah, ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Yau fa da yunwa na dawo. Ya kamata ki tashi ki kawo min abinci. Ban ci komai a ofis ba.
Ka yi haƙuri fa. Wallahi baƙi muka yi, abincin namu ya ƙare.
Abinci ya ƙare kuma?
Sagir ne suka zo da abokanan shi daga makaranta. Ni kuma ba zan iya shiga kicin sau biyu ba.
To ai da sai ki shiga ni ki girka min nawa.
Hubbi, wallahi ba zan iya shiga cikin sau biyu ba ne a rana. Ka san wahalan da na sha ko yau?
To so kike ni na shiga kicin ɗin da kaina in girka kenan?
To kai oda mana a restaurant.
Ni oda a restaurant. Hai.
Hubbi, da Allah ka yi haƙuri. Kar ka ji haushi. Wallahi ba zan iya shiga kicin ba ne shi yasa.
Shikenan, kar ki damu. Ba komai, zan sa oda ɗin yanzu.
Faruk, me yasa ba za ka rage wannan wasan ba? Ka fi so kullum kai ta ja min magana?
Ba za ka mai da hankali akan karatu ba, Faruk?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na zo ne in karɓi kuɗin dashi na.
Asabe, ba ni da su. Da tuntuna na bayar.
Ba ki da su? Kina nufin wai har yau baki tanadi kuɗin mutane kin ajiye mu ba? Fa kuɗi na ba ne, kuɗin dashin mutane ne. Da Allah tashi tashi shiga ciki ki ɗauko min kuɗin mutane, tafiya zan.
Ki yi haƙuri don Allah, Asabe. Wallahi insha Allah gobe zan nemi kuɗin nan in baki.
Kamar ya wai gobe za ki nemi kuɗi ki bani? Kin ga ba fa zai yiwu ba, ya zama dole ki nemo kuɗin nan ki bani, wallahi ba zan tabbasa kin bani su.
Asabe, dan Allah ki yi haƙuri, ki ƙara min lokaci yadda na ce zan baki kuɗin nan. In Allah da gobe zan nema in baki.
Ni fa ba zai yiwu fa za ki haɗa ni rigima da mutane ba kullun yau gobe yau gobe, na gaji da wannan goben naki. Kina ji, zan shiga ɗakin ki, duk abin da na samu zan ɗauka, idan ya so in kin samu kuɗin kin kawo min kya zo ki karɓa. Au, ashe kina da mamora, kin ga na ɗauko fanka. Idan kika tashi kika kawo min kuɗi na, kya zo ki ansa.
Dan Allah Asabe ki yi haƙuri, ki ɗauki wani abun ba fanka ba.
Ban da lokacin ki, Ban da lokaci wallahi.
Fi sabilillah ina fa da yaro. Gashi yaran nan baya iya bacci in ba fanka aka kunna mishi ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wasila, kin shigo?
Eh, na shigo Nafisa. Me ya haɗa ki da Asabe? Naga ta fito da kaya.
Kuɗinta ne a hannuna, ban bata ba shine ta ɗaukan min kaya.
Kin san bata da haƙuri. Me yasa kika riƙe mata kuɗi baki bata ba?
Wallahi ni ma Wasila ba a sa raina na riƙe mata kuɗinta ba.
Kuɗin da yawa ne?
Eh, raguwar kuɗin adashin nan ne dai da aka gama. Ban samu na bata ba shine duk wannan abin yake ta faruwa.
Insha Allahu zan baki wani abu idan aka yi albashi. Sai ki bata kuɗinta ki je ki karɓo kayanki. Ya batun makarantar da kika ce za ki saka Faruk?
To, dama kuɗin da nake ta tsammanin zan samu ne ban samu ba. Shi yasa ma ban koma ba.
Idan baki da sararin sa shi makarantar kuɗi, ki sa shi a ta gwamnati. Kin ga kayan makaranta da littafai kaɗai za ki ji da su.
To, shikenan, hakan kuma ya kamata gaskiya dama a yi.
To, Allah ya rufe asiri, ki ta haƙuri Nafisa, rayuwar kenan.
To, Wasila, haƙuri kullum a cikinta muke.
Ah, Zubaida. Ina da baƙi da za su zo anjima.
Su waye?
Abokina ne zo da matarsa.
A daren nan kuma za su zo?
Ƙwarai kuwa, da yake abu da yake aiki, kuma gobe za su koma. Kin ga babu lokaci, shi yasa ya ce bari ya zo a daren nan ma mu gaisa.
To Allah ya kawo su lafiya.
Ina son dan Allah a gurguje ki ɗan yi musu ko farfesu ne haka da ɗan abubuwa. Ai muna da sauran nama ko?
Akwai komai, amma a daren nan dai ba zan iya shiga kicin in tattaran ma kaina aiki ba.
To saboda me?
Saboda na gaji. Ba ka ganin aikin da na yi a gidan nan ne?
Wai Zubaida, me yasa kike da son jiki ne? Daga an miki magana aiki sai ki ce kin gaji kin gaji.
Idan ban ce na gaji a gidan nan ba, zan kashe kaina ne? Tun safe fa nake aiki a cikin gidan nan. Ka tausaya min mana.
Amma dai kin san ba daidai ba ne su zo har cikin gidan nan sannan a rasa abin da za a ba su.
Zuwa fa kawai za su yi a gaisa. Khalid ba baƙo ba ne, ko kullum sai ka ɗora min ɗawainiya a gidan nan.
To shi kenan, me za mu ba su kenan? Ruwa kaɗai za mu ba su tafi?
Sai a ba su drinks da donuts. Na ga kamar ina da shi.
Ke dai na lura da ke duk wani abu da za a ce za ki motsa jiki kewa ma ke san shi.
Ni dai kar ka ga laifina, waye baya neman sauƙi?
Sanda zuwa Alhaji.
Ba fa gaisuwa ba ce ta kawo ni. Zuwa ne in ji ina muka kwana magana alkawarinmu.
Dama Alhaji so nake a ɗan yi haƙuri a ɗan ƙara min lokaci.
Kamar yaya ƙara miki lokaci?
So nake dan Allah ko da wata ɗaya ne Alhaji ka yi haƙuri a taimaka a ƙara min.
Ina ba zan iya ba. Sam ba zan iya ba. Wata ɗaya? Kin ga ni fa wannan yaren naki ba fahimta shi nake ba. Kawai ni kuɗi na dukiyata ni kaina ni na sani. Kin fahimta ai. Saboda haka ni iya gwargwadon adalcin da zan iya yi miki zan ƙara miki sati ɗaya tak. Daga sati ɗayan nan tufa komai ta fanjama fanjam don zan iya zuwa nan a yaƙin duniya na uku saboda haƙƙina.
Kai haƙuri Alhaji, dama wani kuɗi nake
Ai an gane.
Wani kuɗi nake tunanin zai samu daga nan zuwa lokacin insha Allahu zan baya.
Zancen banza kike yi, kullum hirarki ita ce wani kuɗi kike jira? Wani ne zai kawo miki kuɗi? A'a kuɗi ne za a shigo, a'a za su zo, a'a to har yanzu sun ƙi zuwa.
Alhaji ai haƙuri insha Allahu wannan karan za a samu in Allah ya yarda.
Ki dai jaddada saboda ni ba fa haƙuri garan ba. Abin yana taso min nema yanzu ina danne shi. Ba haƙuri gare ni ba, in ya taso min sai na amayar. To ki sani, wannan shi ne zamana da ke na ƙarshe ko kuma in ce tsayuwata da ke ta ƙarshe. Idan na dawo babu kuɗi na, to fa komai zai iya faruwa. An fahimta ai?
Insha Allahu ma za a samu.
Wannan shi ne, ki sa wannan a ƙoƙaranki. Yawwa.
Mummy, kukan me kike yi?
Faruk, ba kuka nake ba.
Mummy, baki da lafiya ne in je in siyo miki magani?
Faruk, lafiya ta ƙalau.
Amma Mummy, me yasa biki bacci ba?
Ba na jin bacci ne Faruk. Kwanta abin ka kai bacci.
Mummy, ni ma ba zan yi bacci ba.
A'a. Ya haƙuri. Kwanta kai bacci ka ji? Yawwa babana. Yi bacci abinka.
Honey. Zubaida.
Hubby.
Na shirya zan fita.
Ka tashi?
Ƙwarai kuwa. 7:30 ni zan tafi gurin aiki.
Ya salam. Har 7:30 yayi?
Ƙwarai kuwa.
To ka tsaya in haɗa maka breakfast mana.
Haba Zubaida. Aiki yanzu na daina tsayawa ki mun breakfast wani abu saboda ki babu abin da kika iya sai kwanciya, san jiki da bacci. Bacci, bacci, bacci ko da yaushe. Kayan nan ma dai kwanta da su ba yanda ban yi da ke ba akan samu ki canja wani kayan ki kwanta, amma jibi haka ke bacci saboda ƙiya da san jiki. Ni fita zan yi.
I'm sorry, Hubby. Ka tsaya bari in zo in haɗa maka kuda breakfast.
Ki bashi. Lokaci na fa haƙuri, na riga na makara. Idan na je office na karya.
Ka yi haƙuri, Hubby.
To, ai abu ne da na riga na saba. Na riga na saba haka nake kullum, ba ni da aiki sai karya a cikin office. Kawai shikenan ni bari in tafiya ta.
Allah shirye ki. Sai an jima.
To, akwai ruwan zafi, ka tsaya in haɗa maka tea mana.
A'a. Yanzu ki bar wannan saboda na riga na makara. Abu ne da nake so da ke, please, kafin na dawo gida ko ina ɗaki na ya zama very neat, please. A gyara.
Insha Allah za a gyara kafin ka dawo.
Oh, very good. Take care of yourself.
Okay.
Sai na dawo?
To.
Bye.
Kuna yana ku shigo, shigo. Nan wanne ne ɗakin nata? Nan ne? Ku karya ƙofar ku fito da kayanta. Oh, tana ciki?
Sanda zuwa Alhaji.
Yaya? Labari yau ne alkawari. Ina muka kwana? Kin san fa yau ne alkawarinmu.
Kwarai kuwa.
Yaya, an samu kuɗi ko kuwa ba a samu ba?
Dama Alhaji yanzu nake shirin in je in same ka.
Ke baiwa Allah, ba maganar dama. Arziki ba ƙarya ba ne. Haka ne? Na sha wahala, na mun sha rana, mun sha wuya. Allah sa mu ga Abdulkadiri. Saboda haka yau kuɗi na za ki bani koko in sa a fito da kayanki yanzu ki ban man gidana. Dan iska ne ni?
Alhaji dan Allah dan Annabi ka haƙuri. Dan abin na dan fara fatattaka kaga Alhaji na dan tara.
Nawa? A'a, tsaya mana, nawa ne?
5,000 ne.
Allah ya tsine wa 5,000 in ba ta dala ba ce. 5,000 zaki ana buƙatar 50,000 da tare da ke ki tunkare ni da 5,000?
Ka yi haƙuri.
To baki isa ba wallahi. Ina yarinya take, wane suna ake kiranki da shi?
Nafisa.
To. Ɗallon.
Allah ya taimake ka.
Ita wannan ba Nafisa ba ta san yaran ba ne ko?
To Allah ya taimake ka, ni fa ba abin da ban gaya mata ba. Na yi mata da Hausa, na yi mata da yare. Amma sai ta nuna kamar ita bata fahimci irin su nake nufi ba. A taƙaice dai ita ustazanci ta nuna kawo, kuma ni ba zan yi jayayya da ita ba.
Kuma ka mata bayanin cewar ni ba a nan nake yi ba?
Alhaji, yarinyar nan fa babu maganar da ban gaya mata ba. Na ce mata Alhaji ba shi da damuwa, yo mutumin da ya baiwa matattu ɗaki bai ji kyashi ba sai ke rayayya. Mutum nawa ka ba makabarta Alhaji? Waccan makabarta ta kan tudu ta wace ce?
Ta wace.
Makabarta ta gangare ta wace ce? Makabartar tsakiya da tsaka-tsaki ta wace ce? To Alhaji ba kai kyashin bawa matattu ba balle rayayyu.
Kuma ka gaya mata cewar gida mu ba matsalan mu ba ne ba, da ɗaki wasu ma za ta iya kawowa?
Kin ga ne fito mata fa ni a mutum nace mata Alhaji fa in zaki bashi zai baki. Shi bar miki ma zai ke bashi kawai zaki.
Ba komai ba ne wannan a wajen mu.
To saboda haka kin kiji baiwa Allah laifinki ne. Kuma Alhaji man ka duba da sauranta. Yarinya yanzu da zaki saki jiki jami'an gwamnatin nan sai su taimake ki.
To ku shiga ku fito da kayanta.
Alhaji dan Allah ai haƙuri a ƙarin ku.
Ke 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 ke.
Alhaji kana ji na? Billahi allazi la ilaha illa huwa, yarinyar nan na lura mace sai mai bala'in taurin kai. Saboda haka kawai mu je mu kwashi kayanta Alhaji, kawai mu yi watsitsi da su mu fita da su, ta riƙe ustazancin ta mu riƙe gurin mu. Ko ba gaskiya ba ne Alhaji?
Wallahi kam. Yaya, an amince?
Shine kawai. Zaki.
Ni dai kawai dai a yi haƙuri a ƙara.
Ku fito da kayanta. Ku fito da kayanta. Ku fito. Matsa, fita fita fita, ku fito, ku fita da kayanta. Ku fita da su. Fita da su.
Kamo katifar.
Wannan fito da ita, fito da ita.
Wai a ba ta yi kalle yadda ta lotsa.
Fito da ita.
Wannan kai ita illa wallahi ki tsoron Allah.
A ba ki yi din ma yadda katifar ta lallo.
Wayyo Allah, wayyo Allah.
An yi sassarfa a kanta. Wallahi Alhaji mutum sama da 100.
Wayyo Allah, isauri ku fito da ita. Za ki gane, ki gane, in ba za ki gane ba, kar Allah ya sa ki gane. Dan iska ne ni? Shikenan iya kayanki? Shikenan iya kayanta?
Ai sai mun duba. Ai dama ba ta da komai.
Ba ta da
Ba ta da komai wannan. Wallahi ba ta da komai sai mene sai da duba. Ke kina sallar nema na ga sallaya?
A'a, da ka sauran kaya.
Sallaya ce dai ga ta wannan.
Fito.
Sai wannan. Gashi a bata ko Alhaji.
Muhammadu Rasulullahi. Ku bata. Rike shi a hannunki.
Ba da tsarki shi sa da baki. Yi gaba.
Yi gaba.
Ana taki gona. Akwai ina yarinyar nan.
Shi matsiyaci duk inda yake.
Sai ya nuna tsiya.
Sai ya nuna tsiya.
Yarinyar nan nake magana.
Wa?
Fati. Kawai.
A'a, ba Fati ba.
Talatuwa, alhamdulillah. Ai dama yarinyar ta fara maganar ka. Ta ce wallahi Alhaji ba tsoho ba ne. Ita ba san me yasa mutane suke so su mai da kai dattijo ba.
Bakin jini Allah ya mun. Bakin jini Allah ya mun wajen mutane.
Wallahi Alhaji matashi ne kai.
A'a.
Ni ina gaya musu ba sa yi. Alhaji na fa girme ka.
Bashe bashe gu.
Ka ɗauka kai ne gaba da ni. Haba Alhaji, ai talauci mugun abu ne.
To Ina ɗan lawan yake?
Kana rayuwa da su. Allah ya taimake ka.
Babban tashin hankalin ma shine su saka ka aiki su kasa biyan ka haƙƙinka.
Kuka ke da ita fa a unguwan nan. Duk mutanen da suke zuwa su ta ba su wanki, ta yi ba ta biyan sakin su.
To ni dai yau gidana nake da buƙata.
Nafisa, Me yake faruwa?
Wasila, tafiya zan yi.
Ina za ki je?
Ta inda Allah ya kai ni.
Ba a samu kuɗin ba?
Wallahi Wasila, ba a samu ba.
Alhaji, don Allah ka yi haƙuri ka tsaya a sasanta.
To uwa kan kajere. Kin san tsawon lokacin da na ɗauka akan yarinyar nan ina ƙoƙarin fahimtar da ita akan haƙƙina?
Alhaji, ni zan nemo maka kuɗinka. Don Allah ka yi haƙuri.
To da kin san za ki iya biya mata kuɗin? Wata da watanni muke ta kwakudu ba da wannan yarinya.
Don Allah ka yi haƙuri Alhaji, ka yi haƙuri. Zan baka kuɗinka.
To kin ga, ni babu maganar dan Allah dan annabi, mu mutanen annabi ne. Amma magana ta gaskiya haƙƙina nake so. Iya fahimta mun fahimtar da yarinyar nan ta kasa gane wannan yaren namu, ta kuma kasa gane ina muka dosa. Saboda haka gidana gidana ne, kuma kuɗina kuɗina ne.
Ka yi haƙuri don Allah ka barta ta zauna, zan biya kuɗin.
To na ji, zan bata ta zauna, amma kin san nawa nake binta?
Nafisa, nawa ne kuɗin?
Da yawa fa kuɗin, 50,000 ne.
Ka yi haƙuri Alhaji, zan baka kuɗin, ka barta ta koma cikin gidanta ta zauna.
Na ji, zan batta, amma ki gaya min ke yaushe za ki bani nawa kuɗin?
Da an yi albashi zan baka.
Kin ga, ni fa ban fiye son hudda da mutanen albashi ba. Wata ya ƙare a zo ana ta kwakudu ba, ana ta yawo da hankalina bayan haƙƙina ne.
Magana albashi ma Alhaji, tun da ka yi jayayya ban yi jayayya, amma Alhaji sai a ce watan ma ba a ga alat ba.
Wallahi.
Insha Allahu ƙarshen watan nan ana albashi zan baka kuɗinka.
To na ji, na amince zan batta ta zauna, amma ki sani alƙawari fa kaya ne, kuma ki sani ke ba ruwana da ke ban san ki ba, ita na sani.
Ni ba ɓoyayya ba ce, ga gidanmu can.
To kin ga, na ji, kuma na amince, amma lokaci yana cika fa babu wani labari, to fa za a ga tashin hankali.
Insha Allahu hakan ma ba za ta faru ba.
Ai an amince. Ina ɗan lawan?
Allah ya taimake ka.
A sani fa idan babu kaya akwai kayayyaki. Ina Nura yake?
Ranka ya daɗe.
Mu za mu yi gaba a kula da wannan yarinya.
An gama ranka ya daɗe. Ai ku banni da ita. Zan yi duk abin da ya kamata.
Alhaji ba tunda ya ce a bashi da ita, ina ganin kamata ya a bashi da ita, in wani abu ya goyo baya shi ta shafa.
Yagwa, saboda haka ni iya abin da iya alfarmar da zan iya yi kenan. Idan babu kuɗi kuma wallahi akwai tashin hankali. Yahuhu! Za a ga tashin hankali a nan gidan. Ina gaya miki, mu je ɗan.
Duk yadda za yi in babu kuɗin ka taho da mukulli. Ka taho da mukulli. Kar mu zo mu same ka a katifa.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ranka da baka da aiki.
Ah, yawwa Kabir. Ah, Wasila ta zo ne?
A bata ƙara so bai labai. Amma mun yi waya da ita cewa tana hanya.
Aikin naku fa, kun samu kun kammala?
Mun riga mun kammala. Na wajen mabudin da ke jira sai mu haɗa mu kawo ma.
To shikenan Kabir Allah. Idan an kammala sai a kawo mu.
Okay, labai.
Okay, to.
Thank you, sir.
Aha.
Nafisa, ba na jin daɗin halin da kike ciki. Tuntuni nake so mu yi magana, amma ban san yadda za ki kalli abin ba. Amma gaskiya zaman ki haka, ke kaɗai ba zai yiwu ba. Idan kin samu miji ki yi aure zai fi.
Wasila, ba auren ne ba na so na yi ba. Kin san ina da ƙaramin yaro Faruk. Ba na son wani abu da zai iya raba ni da shi. Kar in tauye masa rayuwarsa.
Idan kin samu mutumin kirki, wannan duk ba matsala ba ne. Ta haka ne ma Faruk zai samu gata, ko ba komai kun samu wanda zai kewaye ku.
Irin wannan mijin da kike magana yana da wahalar samu. Ba mu san dai abin da Allah zai yi ba. Ke san ba kowa ke iya ɗawainiya da ɗan wani ba.
Faruk maraya ne. Kin ce mahaifinsa baya raye. Ko don haka za ki samu wanda zai aure ki, ya kula da ke da shi.
To, yanzu dai kawai za dai mu yi haƙuri mu ci gaba da zama a haka. Ba mu san abin da Allah zai gaba ba. Komai yana iya canzawa sai ki ga ya zamo labari.
Insha Allahu, komai zai zama labari wata rana. Akan kuɗin hayan da ake binki, dama muna adashi a gurin da nake aiki. Ni zan ɗauka a wannan watan. Idan na karɓa, zan baki 50,000 a ciki.
50,000? A'a, 50,000 yayi yawa. Ke ma fa kina da ɗawainiya da yawa a kanki. Ina ma laifin ki bani rabi ni ma in nemo rabi in cika?
A'a Nafisa, zan baki kamar yadda na yi alƙawari. Ba na so mutumin nan ya sake dawowa ya kore ku.
To shikenan. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Ni zan tafi wurin aiki. Idan na dawo, za mu ƙarashe magana.
Allah ya tsare, sai kin dawo.
Hashim, daga ina?
Wallahi daga school.
Kun yi hutu ne?
Wallahi ba mu yi hutu ba.
Ko dai ka gudo ne?
Wani guduwa? Kawai dai na ga ya kamata a ce na ɗan yi miki weekend ne kawai shi sa na zo.
To amma ko gida baka fara zuwa ba?
Ai ba na son Abba ma ya san na baro makaranta, shi sa kawai ke ga na taho nan.
To, sannu da zuwa. Ka tashi ka shiga ciki, ka samu ka huta.
Anti, tukuna dai kafin shiga in huta ɗin, wallahi yunwa nake ji sosai.
Ai ni nan tun da ka ganni ma, ban yi girki kwata-kwata yau ba.
Ai lokacin abinci cin ban fa karya ba fa na fito ba na gaya miki.
Ka san dai bana girka abinci da wuri, sai dai ka bari zuwa anjima.
Amma anti, ƙarfe 1 fa yanzu. A ce yanzu ba a gama abinci ba?
To ai ni ko ɗorawa ma ban yi ba. Yaushe na tashi daga baccin da zan ɗora abinci?
Ni yanzu ki haƙuri da ni ko ɗan indomie ce a ɗan ɓararraka mun faka-faka dai in ɗan wanke.
Kana iya tashi ka shiga ciki. Kaga daga nan ma ni ka wanke min platin da suke wurin. Dan ni yanzu haka da ka gani fita ma zan yi.
Ai anti, kin san ba za a yi haka ba. Ai ni na ma fasa weekend ɗin, gwara in je gida kawai.
To.
Ai gwara in je gida kawai anti. Bari in je kawai.
Okay.
Sai mun yi magana kawai.
To, ka gaida su Daddy.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yallaɓai, ina kwana?
Lafiya lau Wasila. Ya gida?
Lafiya lau.
A dama ina neman ki, zauna. Dama neman ki nake, na tambaya aka ce baki ƙaraso ba.
Wani abu ne ya tsayar da ni shi yasa na makara. Allah ya sa dai ban yi laifi ba.
Ba komai. Ba komai Wasila, baki laifi ba amma dai kin kusa ki.
To kamun ma in yi ina neman afuwa a gafarce ni.
To ai shikenan. Dama ina so ne miki magana, ki samu ki nemo min 'yar aiki amma fa wacce kika sani.
To insha Allah za a bincika.
Sannan kuma ba na son ki kawo min wacce baki san halinta ba. Kin san yanzu halin mutum abin tsoro ne.
Eh haka ne, amma kamar wane irin aiki kake so ta yi?
Eh, aikin ba zai wuce aikace-aikacen gida ba haka, mofin, shara, goge-goge, in ta kama ma har da girki.
Ok, zan bincika cikin waɗanda na sani, in akwai wacce za ta iya zan sanar da kai.
To shikenan, zan baki nan da kwana 2 insha Allah sai in saurare ki.
Insha Allah abin ma ba zai ɗau lokaci ba.
Shikenan Wasila. Ba matsala.
Faruk.
Ina wannan ɗan iskan ɗin naki ya shiga? Yau sai ne masa dukan tsiya a gidan nan.
Subhanallahi. Ni ban haifi ɗan iska ba. Me ya miki?
Jifa yake mana a gida. Ya samu mama a goshi ga tana tana can jini yana ta zuba.
Faruk ɗin?
Kullum siya mana jifa a gida, to wallahi ba za mu yadda ba.
Kin ga Ummi, dan Allah ki yi haƙuri. Insha Allah yanzu zan shiga gidan naku da kaina in duba mama, ki yi haƙuri.
To wallahi ko ba yau ba, idan ya fito sai na karya shi, tunda ke ba za ki iya masa faɗa ba.
Faruk, zo nan. Me yasa ka je kai musu jifa a cikin gida?
Mummy, ba ni ba ne fa, Umar ne.
Ba kai ba ne? Me yasa idan ba kai ba ne aka yi, me yasa suka biyo ka da gudu a cikin gida? Kaga Faruk, ina gaya ma ka kiyaye ni. Kar ka sake zuwa gidan mutane kai musu jifa. Ka ji ko? Yanzu sai ka wuce mu tafi mu je mu same su.
Ya aikin?
Gashi nan ana ta yi fa.
Ɗazu ka ce akwai maganan da kake so za mu tattauna.
Kin ƙagu ne?
Na ƙagu, bacci nake ji ne, shi yasa na ce mu yi magana yanzu.
Ok. Dama magana ne akan 'yar aiki da zan samu miki.
'Yar aiki kuma?
Ƙwarai kuwa.
Amma yaushe na ce maka ina buƙatar 'yar aiki a gidan nan?
Ba haka ba ne ba. Kikan ke idan kika yi la'akari da yadda ke shan wahala a gidan nan, sai na ga ya kamata a ce an samu miki 'yar aiki.
Amma dai ka san bana buƙatar 'yar aiki ko? Saboda inda ina buƙatar 'yar aiki, ni da kaina zan nemo wacce za ta taimaka min a cikin gidan nan.
Zubaida, ba wai na raina ƙoƙarin ki ba ne ba. Amma kuma da na duba na ga gaskiya ya kamata a ce an samu miki 'yar aiki.
To, shikenan, tunda ka riga ka yanke hukunci. Zuwa yaushe 'yar aikin za ta zo?
Na ba da cigiya, ina ganin nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za a kawo ta insha Allah.
Idan an sami 'yar aikin, ina so in ganta kafin ta fara ma aiki.
Eh, wannan ba damuwa ba ne. Idan an samu ɗin, za a kawo ta sai ki ganta.
Muna da wata maganar da za mu yi, da ni bacci nake ji.
A dama iya wannan ce.
Sai ka shigo.
Nafisa, na taɓa baki labarin oganmu da yake wajen aikinmu?
A'a, gaskiya baki taɓa bani labarin shi ba.
Irin mutanen nan ne waɗanda ba sa ƙyamar na ƙasa da su.
Allah sarki.
Dama ya bani cigiyar in nemo masa 'yar aiki ce wacce na san halinta. Yana faɗa min haka ke na fara rayawa a raina, domin ke ce na san halinki ciki da bai.
To ai ni kina ganin kuwa anya Wasila zan iya aiki a wannan gidan?
Me zai hana? Mutumin nan yana da kirki. Na tabbatar aiki a gidansa ba iya kuɗin albashi kaɗai zai dinga samar miki ba. Za ki samu kulawa da abin da za ki ci ki sha.
To ai ni ba wannan nake gudu ba. Kin san fa ina da ƙaramin yaro. Kuma ni babu yadda za a yi na tafi wani aiki na baɗana.
In dai kin yadda za ki yi aikin, idan na je zan yi masa bayani, kuma na tabbatar ba zai hana ki zuwa da ɗanki ba.
To yanzu dai abin da ya kamata ki fara masa bayanin. Idan har ya amince to shikenan, saboda ni gaskiya ko nawa za a bani, in dai ba za a bani in je da ɗana ba na haƙura.
Ok, ba matsala. Idan na je, duk abin da muka tattauna da shi za ki ji ni.
To, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi.
Addu'ar da ya kamata mu yi kenan. Akwai wata makwabciyarmu wacce muke mutunci da ita. Na yarda da halayenta, kuma na yi mata bayanin aikin ta ce za ta iya.
To tana da miji ne?
A'a, bazawara ce. Mijinta ya daɗe da rasuwa, amma gaskiya ba ta da matsala.
To shikenan, ai tun da kin yaba da halinta, Ina ganin ba sai na ganta ba, tunda kin ce ba ta da matsala.
Gaskiya ba ni da haufi a kanta, na yarda da ita 100%.
So, amma dai duk da haka ya kamata a ce kin gaya mata aikin da za ta yi kafin ta zo.
Eh, ba na tunanin duk aikin da aka sa ta ba za ta iya yin sa ba. Ba ta da matsala, ba ta da kasala gurin aiki, sannan kuma bugu da ƙari tana da tsafta.
To shikenan, tunda haka ne, ina tunanin ki ɗauke ta ki je can gidana gurin Hajiya, saboda na bar komai a hannunta.
Ok, ba damuwa, idan mun tashi daga gurin aiki zan raka ta gurin Hajiya.
To shikenan, amma fa ban yanke albashin da zan bata ba, sai ta fara aikin tukunna idan komai kan kama.
Ok, ba damuwa. Ko nawa za ka dinga bata, bata da matsala za ta karɓa.
To shikenan, ba matsala Wasila, za ki iya zuwa. Sai kin kai ta.
To. Assalamu alaikum. Sannu Hajiya, ina yini?
Lafiya ƙalau. Ke kuma fa, kin kare me ina kallon TV.
Baki gane ni ba?
Ban gane ki ba.
PA ce daga gurin aiki.
Oh, Wasila ko?
Eh, ni ce.
Ki zauna.
Dama wannan ce 'yar aikin da aka samu, shine Alhaji ya ce na rako ta wajenki.
Wannan ita ce 'yar aikin?
Eh. Ita ce aka samu, sunanta Nafisa. Na yi mata bayanin duk abubuwan da za ta dinga yi miki, kuma ta yadda ta amince za ta iya.
Ita ba ta magana ne?
Tana magana.
Ina wuni Hajiya?
Lafiya ƙalau, ina ɗauka kina jira ne in gaishe ki.
A'a, yi haƙuri Hajiya, dama jira nake ta gabatar da ni sai in gaishe ki.
Ta ce ta miki bayanin aikin ko?
Eh, ta min bayani.
Kin taɓa aiki a wani wurin kafin ki zo nan?
A'a, gaskiya ban taɓa aiki a ko'ina ba.
Ba ta taɓa aiki ba. To a nan ne za ta fara aikin a cikin gidana? A nan kike so za ki koyi aikin a cikin gidana kenan?
A'a Hajiya, ba koya zan ba, ai kusan da abin da ta gaya min wani abu ne wanda zan iya insha Allah.
To, kin san gidan na muna da kayan kicin, muna da kayan karas. Komai zai iya fashewa, to ki dai kula min. Ba na son a samu matsala da shi.
A insha Allah za a kiyaye.
Waɗanda ma bata iya ba a hankali za ta koya har ta saba.
Tom, sai magana ta biyu, ina da sharaɗi.
Za ta kiyaye duk wani sharaɗi naki Hajiya, insha Allah. Ba matsala.
Ai baki bari kin ji sharaɗin nawa ba. Ita fa za ta yi aikin nan. Ita ba ta da baki ne?
Haka ne.
Tom, sharaɗi na farko. Ba na son gidana ya kasance cikin ƙazanta. Ina son gidana ya kasance kullum cikin tsafta.
To.
Sannan ba na son ana min yawo a cikin tsakar gida. In kina da aiki ki fito ki, in ba ki da aiki ki zauna a cikin ɗakin ki.
To.
Sannan ba na son hayaniya da surutu. Musamman ma idan ina bacci. Domin ko mijina kuwa idan ina bacci ƙasa yake sauka ya wayan shi.
To.
Idan kin ga za ki iya kiyaye sharaɗaina, zan iya gwada ki.
Insha Allah ma duka zan kiyaye.
To, shikenan. Daga yanzu kin zama 'yar aiki a cikin gidan nan.
To Hajiya, mun gode sosai.
Yawa, Hajiya, dama.
Kina da magana ne dama?
Eh, dama abin da nake so in tambaya, a nan zan zauna ko a'a dinga zuwa zan dinga ina kuma?
Kina iya zaman ki a nan saboda ni ba zai ina zuwa ina kiran ki ba sanda nake bukatan amma aiki. Za a nuna miki ɗakin da zaki zauna, wannan ba damuwa bane, amma kuma ina da sharaɗi. Ba na son tarkaci. Duk wasu mutanen ki ki tsaya da su can waje. Shine kawai in kika kiyaye wannan za mu zauna lafiya.
A insha Allah Hajiya, ba ma da kowa balle zo gurina. To sai kuma.
Shikenan Hajiya, sai gobe idan ta gama kimtsawa sai ta zo. Tashi mu je Nafisa.
Akwai abin da nake so na gaya mata, amma kuma kika hana ni.
Nafisa, ban san me kike so ki gaya mata ba, shi yasa na hana ki. Ina gudun ki je ki gaya mata abin da zai sa ta sauya ra'ayi ta fasa ɗaukan ki ta ce a nemo wata.
To abin da zan gaya mata ai yana da matuƙar muhimmanci.
To me za ki gaya mata?
Kin ga, ta fa kafa min shari'o'i da dama. Ta ce ita ba ta son hayaniya, ba ta son a dinga damunta da surutu. Ni kuma kin san ina da yaro. Ba zan iya rayuwa ba tare da Faruk a kusa da ni ba. Ya kamata a sanar da ita haka.
To ai ba ta za mu gaya ma ba. Tunda har ta yadda ta ɗauke ki, ki bar min komai zan sanarwa Alhaji.
Ni dai gaskiya ina ga ya kamata a gaya mata gaskiya. Ni ko da ba za ta ɗauki ni aikin nan ba gwara ta sani.
To, ki dai bari mu sanar da Alhajin, mu ji ta bakinsa ai zai fi. In ma bata yadda ki dinga zuwa da yaron naki ba, shi ya san yadda zai yi ya shawo kanta.
To shikenan, inda kin ce haka ba matsala, maje.
To shikenan, ba wata matsala insha Allah, ba abin da ma zai faru.
Hajiya ta ce mun kun je gida ta ganta.
Eh mun je, kuma a yadda na fahimta sun daidaita. Ta yi mata bayanin duk ayyukan da za ta dinga taya ta, kuma ta amince za ta iya.
Eh, masha Allah. Gaskiya ni ma na ji daɗi sosai saboda hakan ni ma ta faɗa min. Kuma ga dukkan alamu ta aminta da ita sosai. Hakan ya sa ni ma na ƙara aminta da ita.
Amma yallaɓai, akwai abin da na manta ban gaya maka ba, kuma ita ma Hajiyar mun manta ba mu gaya mata ba.
To, shi ne wannan da kika manta ba ki gaya min ba?
Wacce za ta yi aikin nan tana da yaro, amma ƙarami ne, ba zai wuce shekara 8 ba.
Me yasa kaddara ta ɓoye miki na tsawon lokaci, Siyama?
To ai kaddara da ta ɓoye ni kuma sai ta hana kowa kula ni.
Ƙarya kike karya.
Ah, wai ke ma'aukace ina ce na Jabiya?
Mahaukaciya da ka so, ka aura, ka ajiye a gida. Ka zo kana yawo da wannan banzar.
Dakata malama, kar ki ƙara kirana da banza. Idan har ni macen banza ce, mijinki ma namijin banza ne, saboda a inda kika gani shine wanda ya kawo ni.
Ina miki gargaɗi, ki fita harkar mijina. In ko baki fita harkar mijina ba, to zan fita da ke ta hanyar da baki taɓa zata ba wallahi.
Ni ai mata suna ban mamaki, matan da suke kula 'yan matan mijinsu. Saboda da kin bashi kulawa, ai ba zai kula ni ba. Ko ɓarawo da kika ga in yayi sata, zai saci abin da ba a bashi kulawa ba ne. Kuma yanzu haka a shirye nake ni da ke mu yi ragas.
Nan gurin da kike gani, ni ne na kawo ta. Kuma na kawo ta nan ne na Jabiya saboda ina son ta. Kuma ke dai baki isa ki hana ni kula macen da nake so wallahi, musamman ma Siyama.
Ƙarya kake. Na isa. Kuma a yau zan nuna maka cewa na isa.
Jabiya, bar gurin nan.
Ni kake ci amfani nan gurin?
Bar gurin nan nace.
Ni kake ci amfani gurin saboda wannan yarinya? Saboda wannan ƴar gudun ne kake ci amfani gurin nan?
Ai kin manta ba 'yar gudu ibinin bace, 'yar good morning ce.
O magana kike ina magana?
Ƙwarai da gaske.
Kai ka ja wannan. Bai ga miki hauka na ba ko?
Na fi ki hauka.
Bari mu miki kaɗan daga cikin hauka.
Wace ba ki ba ki ba.
Mazuba ni.
Jabiya! Ah! Ah! Jabiya!
To shi yaron ba sa shi a makaranta ba ne?
Eh, har yanzu bata sa shi a makaranta ba. Na gaya maka halin da take ciki. Mijinta rasuwa ya tun da jimawa, kuma ba a garin nan suke ba, zuwa suka yi. Ba wanda yake ɗaukan nauyinta, ita take yi wa kanta komai.
To, na fahimta Wasila. Yanzu dai kina nufin tare da yaron nata za su zo kenan.
Eh yallaɓai, idan an yarje mata, za ta zanga zuwa da shi.
Shikenan, wannan ai ba wani abin damuwa ba ne, tunda ai shi ɗa ai na kowa ne. Sannan mu da Allah ya ba mu haihuwa ba mu da ɗan, ai ba za mu ƙi ɗan wani ba. Za ta iya zuwa da shi, ba matsala.
Ok, insha Allah zan gaya mata, na san za ta ji daɗin hakan.
To shikenan Wasila, na gode, sannan ki da ƙoƙari.
Yawwa.
Sannan ki da ƙoƙari.
Lokacin da suka zo, ba su faɗa min tana da yaro ba. Saboda inda na san tana da yaro, ba zan ɗauke ta aiki ba. Ka koyin sai dai a nemo wata.
To saboda me?
Saboda tana da yaro, kuma ni ba na son rashin ji. Ba na son barbari, ni fa ina son in huta ne, in yi bacci na, kuma sai a zuwa dame ni?
Ha ba Zubaida. Su waye mutanen? Ita fa da ɗanta ne kaɗai. Kuma su da za su zauna ɓangaren su ta ina za su dame ki?
Lokacin da zaka kawo 'yar aiki cikin gidan nan baka gaya min za ta zo da ɗa ba.
To, ni ma ban san tana da shi ba. Sai daga baya Wasila ta sanar da ni cewa tana da shi.
Sanin kanka ne ban taɓa haihuwa a cikin gidan nan ba. Sannan kuma wata zo ta kawo min ɗa a cikin gidan nan ya dame ni. Idan ka ga wani ɗa a cikin gidan nan, to ɗana ne, shine kawai zan yi haƙuri da shi.
To ai sai na ga shi ɗan da ta zo da shi ai. Ai shi ma ɗanki ne ai. Tunda ai ɗa na kowa ne. Dan Allah kake mai da wannan abun abin damuwa.
Ni fa zan zauna da ita a cikin gidan nan. Wai ma ina ruwanka da batun 'yar aiki? Tana da wani mahimmanci ne da ka dage kana ta faman kare ta a gabana?
Kinga, ni ha ba kare ta nake ba. Ni ko ganin ta ban taɓa yi ba. Tunda dai Wasila ta mun zancen ta, sai na ji kawai ni ina tausaya mata.
To me Wasilan ta gaya maka a kanta?
Ta shaida min cewa mijinta ne ya rasu. Ita ke kula da ɗanta. Ni kuma hakan ya sa na ji ina son taimake ta.
Idan so kake ka taimake ta, sai ka ɗauki kuɗi ka bata, ba sai ka kawo ta cikin gidanka ta yi aiki ba. Kaga sai a nemi wata 'yar aikin da bata da ɗa.
Kinga, aiki ba ta nema ba kuɗi ba. Mu kuma sai mu tallafa mata. Saboda idan muka taimake ta, mu ma sai Allah ya dube mu ya ƙara buɗa mana al'amuranmu.
Tunda ka dage sai ta shigo cikin gidan nan, to ni ba zan hana ka ba. Gidanka ne, ba gidana ba.
To, ni a gani ne ke ma gidanki ne. Idan har ba kya so mu ɗauke ta, ni ina tsoron kan mu je mu ɗauki wata wacce ba mu san halinta ba. Tunda ke ga ita wannan ta samu kyakkyawar shaida.
Ko ma menene dalilin ka, ba zai a kawo ta 'yar aiki da za ta takura ni ba. Kuma dole ne ta bi umarni na, matuƙar tana so ta zauna a cikin gidan nan.
Wannan kuma zancen ku ne ke da ita idan ta zo. Eh, sai ki ƙara jaddada mata.
Ai kai ma dole in jaddada ma, saboda kai ka jajibo ta.
Na gode Wasila. Kin taimake ni. Da ba don kiwa ban san ina zan saka rayuwata ba.
Ba komai Nafisa, kin cancanci a taimake ki. Tunda nake da ke, ban taɓa sanin wani hali naki ba, bayan ƙoƙari da kike yi wajen neman na kanki.
Duk da haka, abin da kike min ko ɗan uwana na jini iyakar abin da zai mi kenan a rayuwa.
Ba komai. Ni dai roƙon da zan yi miki shine sai kin yi haƙuri. Za ki tsinci kanki ne cikin rayuwar da baki saba da ita ba. Sai kin yi haƙuri, ki daure.
Babu komai, insha Allah zan yi akan neman na kaina. Babu abin da ba zan iya ba in Allah ya yarda. Abu ɗaya ne kawai yake bani tsoro.
Menene?
Faruk. Kin ga yaron nan ko a gidan nan ba so yake zauna guri ɗaya ba. Ina tunanin yadda za a yi na je da shi wannan gidan in samu aje shi a gefe ɗaya ya zauna har na yi aiki na lafiya.
Ki yi ƙoƙari ki killace shi, kar ya je ya yi ɓarna.
To, insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na gurin ganin na killace shi.
Gobe za ki koma ki bar nan.
A'a, wai da so nake in bari in ɗan nan da kwana 2 in ɗan yi sallama da maƙota kafin in koma.
Eh, haka ne kuma. To ya batun su Alhaji idan sun zo karɓar kuɗin haya?
To, ban dai sani ba, amma kina ganin muna da buƙatar nan ɗin ne har yanzu?
Duk yanda kika ce, idan ba kya so ki saki gidan nan, za a iya ba su kuɗin a rufe shi. Duk ran da kike son zuwa, kin ga kina da masauki.
To ina ga abin da za a yi, to ko in bari dai mu je can in ga ɗan gudun ruwan can, idan na ga can ɗin lafiya lau kin ga kawai sai in haƙura da zaman nan ɗin in koma can gaba ɗaya.
Tun da sauran lokaci, mu saurara mu gani tukuna kafin lokacin yayi.
To shikenan, haka za a yi insha Allah.
Allah ya bada sa'a, kuma Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin amin.
Ka kula min da kanka.
Kullum abin da nake yi kenan. Sai na dawo. Assalamu alaikum. Zubaida. Wace wannan?
'Yar aikin da ka sa a nemo ne.
Wannan ita ce aikin?
Ba ta maka kama da 'yar aiki ba ne?
A'a, ba haka nake nufi ba.
Daddy oyoyo.
Dadi? Ba dadinka ba ne wannan. Can ka je ka nemi dadinka.
Me yasa zaki masa haka? Ba ki ganin ƙaramin yaro ne? Kuma ai bai hakan da wata manufa ba.
Shi ɗin maraya ne. Duk wanda ya gani haka yake masa, sai tafi da gudu ya rungume sai ya ce masa abba. Ba yana nufin wani abu ne. Don Allah ki haƙuri idan har hakan ya ɓata miki rai.
Ina kuma za ku je?
Gida za mu koma.
Ki haƙuri ki zauna ki aikin nan. Kar ki je ko ina.
Na ɗauka aikin da zan yi zai share min hawaye da ni da ɗana. Amma na fahimci hakan ba zai yiwu ba. Don haka na haƙura kawai. Ku yi haƙuri. Ba zan yi aiki a gidan nan ba.
Kin gani ko? Kin gani? Yanzu kin ga abin da yake aikata ko? Yanzu hakan daidai ne?
Ta tafi mana. Dole ne? Ita kaɗai ce 'yar aiki?
Ki haƙuri baiwa Allah. Ki haƙuri da abin da matata ta miki. Ba haka take nufi ba.
Da kai da matarka duk ba ni da alaƙa da ku. Alaƙa da ke tsakanina da ɗana nake so in kare.
Da ai na kowa ne. Kuma mu ma yanzu ai mun zama ahalinki.
Ko ba ahalina ba ne. Kuma baka da ni ba kowa ba ce faciyar aiki. Baka da wani dalili da zaka bani haƙuri don matarka ta musguna wa ɗana.
Ɗana kowa ne. Ni ma ya ɗana ne.
Faruk ba ɗanka ba ne. Maraya ne shi. Ka yi haƙuri. Kar ka ga ɗazu ya garzayo ya rungume ka. Kawai ya rasa wanda zai runguma ne a matsayin mahaifi, shi ya sa ya maka haka. Ka san duk mutumin da ya zama maraya, uba abin sha'awa ne a gurinsa a duk sadda ya gan shi. Ka yi haƙuri bisa kuskuren da ɗana ya yi, sannan ita ma matar taka ka ba ta haƙuri.
Mu ya kamata mu baki haƙuri. Ki haƙuri.
Haba Nasir, me yasa kake bata haƙuri? 'Yar aiki ce fa. Shi ne za ka tsaya kana faɗi tana faɗi?
Ah, Zubaida, ki koma gida zan yi magana da ita. Kamar yadda na faɗa ki haƙuri. Kuma abin da matata ta yi, ina sake faɗa miki. Ba haka take nufi ba.
To da tafi mana, dole ne? Ita kaɗai ce 'yar aiki a garin?
Amma can ne koma gida ko? Koma gida mana!
Ka bani ɗana mu tafi, don wallahi ba zan taɓa zama a gidanka ba. Da in zauna a gidanka gwara na zauna a kurkuku.
Faruk.
No?
Kana son zama a gidan nan?
Eh.
To daga yau nan gidan gidanku ne. Kuma daga yau ni na zama mahaifinka. Ka ji ko?
Me yasa kake so kai mishi alƙawarin da bai zama lallai ka cika mishi ba?
Ki daina magana cikin fushi. Duk abin da kika ya faru, haka Allah ya kaddara. Ki haƙuri. Aje. Aje Faruk. Ki zo mu je mana.
Wai waye kai da zaka tara samun dole sai na zauna a gidanka? Aiki ne ya kawo ni. Kuma na ce bana buƙata na fasa, dole ne sai ka ƙyale mu mu tafiyar mu.
Idan kina son ki tafi za ki iya tafiya. Amma dole ki bar Faruk nan. Domin Faruk ni ya zaba, ni ne ƙuri'arsa.
Ya kamata kasancewa ɗana ba shi da hankalin da zai iya zaɓa abu mara kyau ko mara kyau. Ko kuna maka ba Faruk zai karɓa domin bai san dafinta ba.
A gidana babu kunama. Kuma ina son ki sa a ranki cewa ba zan sake rikitewa yi wannan halin na kunama ba. Da kunnen ki fa kika ji ya kira ni da Abba. Ya kamata ki yi haƙuri. Ki bani dama domin na zama uba a gare shi.
Faruk? Faruk baya buƙatar uba a cikin rayuwarsa domin bai san daɗinsa ba. Ko da uba ko babu Faruk zai rayu. Don haka ni ce uwarsa kuma na ishe shi. Babu ruwanka da mu, babu ruwanka da rayuwarmu. Ka ƙyale mu kawai.
Idan har kina son ki ci gaba da kasancewa tare da Faruk, to dole ki haƙura ki zauna a cikin gidan nan. Idan kuma kina son tafiya, to ya zama dole ki ba Faruk a nan ki tafi ki kaɗai. Wannan zaɓin ya rage naki. Haba Zubaida, wannan fa abin da ya ta ba daidai ba ne ba. Domin ɗan adam duk lalacewa shi ba abin wulakantawa ba ne.
Me kake nufi ne? Da na yi wa 'yar aikin da ka kawo faɗa shine kake ta bambami?
Ba haka nake nufi ba. Kuma me ya kawo batun fifitawa?
Haka ne mana, gashi dan na yi wa ɗanta faɗa, ka rufe ni da faɗa sai bambami kake ta yi?
Ba wai faɗa nake miki ba Zubaida. Ina son tunatar da ke ne cewa bai kamata mu wulaƙanta mutanen da suka zo gurin mu cin arziki ba.
Ai daman ba aiki ya kawo ta ba, ta zo cin arziki ne, shi yasa ka zo kana ta bata haƙuri.
Kin fi kowa sanin halina. Ba na so a ce an zo gurina a dinga tunanin an yi mutum wulakanci. Har gara ma idan tafiyar za ta yi, ta tafi cikin farin ciki ta dinga tunanin cewa an kara mata.
Ni fa ba zan hana ta zauna a cikin gidan nan ba, amma ba zan ɗauki irin abubuwan da ka fara nuna mata ba.
To me nake nuna mata?
Gashi kuwa daga zuwanta cikin gidan nan sai tarairayanta kake, ka tarairayi ɗanta sai ka ci wata 'yar uwarka.
Kin fi kowa sanin yadda nake son yara. Duk wacce ta shiga gidan nan tana da ƙaramin yaro. Abin da zan yi kenan domin kin san ina son yara.
Tunda kana son yara sai ka gaya wa duniya ni ban taɓa haihuwa ba. Su kuma waɗanda suke haihuwan sai su baka yaran. Kawo su cikin gidan nan.
Kar ki yi mummunan fahimta Zubaida. Ni fa ba haka nake nufi ba.
Idan ma haka ke nufi, ni ba zan hana ka ba. Ka ɗauko yaran da ke duniyan nan ranka ta kaf ka kawo su cikin gidan nan. Ba damuwa ta bace.
Faruk, ka dawo ka zo nan kar an jima kai ɓanna.
Mama, daman nan ne gidanmu?
A'a Faruk, nan ba gidanmu ba ne. Aiki muka zo yi, kuma wata ran za mu bar gidan nan.
Mama, ni dai ba na son mu tafi ko ina, na fi son mu zauna nan.
To ai ba gidanmu ba ne. Kaga kuma ya zama dole wata ran mu tafi.
Wannan mutumin da ya kawo mu nan shine babana?
Babanka? Ba babanka ba ne Faruk. Babanka ya daɗe da rasuwa. Kai maraya ne.
Mama, ina so ya zama babana, yana da kirki.
Kar in sake jin wannan magana daga bakinka Faruk. Ka yi nesa da shi.
Mama, to me yasa ba kya son shi?
Saboda ba mu buƙatar sa a cikin rayuwarmu.
Yallaɓai, gani.
Wasila, akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so na miki.
Insha Allah duk abin da ka tambaye ni idan na sani zan gaya maka.
To masha Allah. Ah, Wasila, wannan 'yar aikin ya sunanta ne?
Sunanta Nafisa, bata gaya maka ba ne?
Ban tambaye ta ba, kawai dai ina son in ji daga bakin ki ne. Sannan kuma tun wani lokaci ka santa?
Tun lokacin da ta zo layinmu, ina jin yanzu za a kai shekara 5. Lokacin ɗanta ina tunanin ba zai wuce shekara 3 ba.
To a ina take zaune?
A kusa da gidanmu.
To waye mai gidan?
Gidan haya ne.
Wasila, tun lokacin da ta zauna a gida me take yi? Akwai wani wanda yake riƙe da ita ne?
Ba wanda yake riƙe da ita, sana'a take yi. Wani lokacin idan jarinta ya karye, haka take zama. A haka idan kuma ta samu wani, sai ta ci gaba da yin sana'arta. Tana da ƙoƙari wajen neman na kanta. Ban taɓa gani ko jin labarin an ce ta kula wani ba. Ba ta kula kowa, ba ruwanta da lamarin kowa.
To amma ita asalin ina ce?
Eh, gaskiya ba ta taɓa gaya min garinsu ba, amma ta ce min daga nesa take.
Shin kuwa ta taɓa gaya miki dalilin da ya sa ta bar garinsu ta dawo nan garin ita da ɗanta?
A'a, ta ce min tun sanda mijinta ya rasu, ta ji ba za ta iya zama a garinsu ba, shi yasa ta dawo nan ta ci gaba da zama.
To amma ta taɓa gaya miki sunan mijin nata wanda ya rasu?
A'a, ba ta gaya min ba, ni kuma ban tambaye ta ba.
To shikenan Wasila, dama dai ina jin abin da zan tambaye ki kenan. Za ki iya tafiya.
Amma ranka ya daɗe, ina tunanin kamar ba wata matsala kuka fara samu da ita ba.
A'a, babu wata matsala Wasila, kawai dai ina son san cikakken labarin ta ne, saboda kin san mutum yanzu abin tsoro ne.
Kamar yadda na shaida maka, Nafisa ba ta da matsala, kuma ko ita ka tambaya yadda na baka labari haka za ta baka.
To shikenan, ai ba buƙatar haka. Tunda na ji daga gare ki. Ki koma ofis, idan har na buƙatar wani abu zan kira ki.
To yallaɓai, na gode.
Me nake ji ne? Ya aka kika bar yaron ne ya shigo min cikin falo ya fasa min?
Haba, me haka? Sannu kaji? Sannu. Sannu. Ba abin da ya same ka ko?
Yi haƙuri Hajiya, aka sai aka samu na ɗan shiga ciki ne kafin na fito ya shigo ban sani ba. Amma insha Allah ba zai sake ba.
Je gurin Umma. Haba Zubaida, me haka? Eh, yanzu abin da yake daidai ne?
Baka ga abin da ya yi ba ne nan. A guje shigo cikin falon nan fa yana neman ya fasa min plate ba.
To me plate? Ba sai a siyo wani ba? Tunda ai da kuɗi aka siya ko?
Ai da na gargaɗe ta. In dai za ta zo ta yi ma aiki to kar ta kuskura ta bar ɗanta ya shigo min cikin falon.
Yanzu idan ɗanki ne za ki masa wannan abin da yake wannan yaron?
Ɗana yana da ikon da zai yi komai a gidan ubansa, shi kuma me ya haɗin mu da shi?
Gaskiya ban ji daɗin wannan abin da ke aikata ba. Ba ki kyauta ba wallahi.
To kana iya gaya mata ta killace ɗanta idan har ba ta son mishi faɗa.
Faruk, ka yi haƙuri ka ji, ka daina kuka. Amma kar ka ƙara zuwa ka ɓar musu da kaya. Na ce ka dinga zama guri ɗaya ba ka so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Zo Faruk. Wannan ba aikin ki ba ne. Aiki na ne in rarrashe sa. Sannu kaji? Hmm? Mu je?
Ina kuma za ka je mun da ɗa?
Kar ki damu. Ki kwantar da hankalinki. Zan dawo miki da ɗanki. Mu je ko?
Wace ce ke? Me ya kawo ki gidan nan?
Hajiya, da ni kike?
Da ke nake. Na riga na san ba aiki ya kawo ki cikin gidan nan ba, akwai abin da kike shiryawa, to ina so ki gaya min menene ƙudurin ki.
Ni ba da wani ƙuduri da ya wuce aikin da kuka ɗauke ni a cikin gidan nan.
Ƙarya kike yi. Akwai abin da ya kawo ki cikin gidan nan. Kin zo ne ki ɗauke hankalin mijina. Shine kika ɓadda kama, kika zo a matsayin 'yar aiki, kike amfani da ɗanki domin ki shiga ran shi ko?
Duk abin da ke tunani Hajiya a zuciyarki ba haka yake ba.
To ashe ma kin ɗauke ni sakarya. Kin ɗauka ban sa abin da ke shiryawa ba ne nan? Ai idan kina son shi, kai tsaye sai ki same shi, ba wai ki biyo ta wannan sigar ba.
Tun farko wa'annan matsalolin na guda shi yasa ma na ce ba zan yi aikin ba, na fasa. Mijinki ne ya tirsasa min, ya ce dole sai na zauna, shi yasa ma na tsaya.
Ta yaya ba zai tursasa ki ba tunda baya cikin hayyacinsa? To ina so in faɗa miki, gidana tamkar ramin maciji ne. Idan kina so ki shiga, sai ki shirya, ki taho da lakafaninki. Domin kuwa wallahi sai na hallaka ki da ke da ɗanki.
Ki haƙuri, insha Allah suna dawowa zan ɗauki Faruk wa miki gidanki. Ku zauna lafiya ke da mijinki.
Na da yafi.
Ga wannan. Duk nasa ne. Karɓi.
Amma dai ka san wutar da kake ƙoƙarin hura a gidanka ko?
Ban gane me ke nufi ba.
Abin da nake nufi kenan. Na zo gidan nan na same ka kana zaman lafiya da matarka. Wa'annan abubuwan da kake yi ba ka tunanin zai iya haifar muku da tashin hankali a tsakaninku?
To abin da ne ba laifi ba ne ba. Kuma kin san an ce duk wanda ya taimaki wani, shi ma Allah zai taimake sa.
Taimako? Menene amfanin yin taimakon da zai zama matsala? Dan Allah dan Annabi ka ƙyale mu, ba ma buƙatar taimakonka. Ni ba na son na zama ni ce sanadiyar samun matsalarka da matarka a gidan nan.
To na ji. Faruk?
Na'am.
Me kuma kake so in siya maka?
Game.
Game kake so?
Eh.
Wani iri?
PS.
To shikenan. Gobe zan dawo daga aiki da wuri sai mu je in siya maka ko? Ka ji daɗi? To baka ce daɗi ka gode ba.
Na gode.
Yawwa, da kyau.
Ka ma kwantar da hankalinka don ba na tunanin za mu kai gobe a cikin gidan nan insha Allah. Na tafi Faruk.
Ina ka je ne?
Na je shopping.
Me ka siyo?
Na ɗan siyo kayayyaki ne. Na siyo kaya wa Faruk.
Amma ka san wannan abin da kake tamkar cin fuska ne a wurina?
To amma me ya cin fuska ciki?
Me ya alaƙar ka da 'yar aikin nan? Kake ɗawainiya da ita, sannan kake ɗawainiya da ɗanta.
Na san kin san yadda nake son yara. Kuma kin san yadda nake kashe yara kuɗi fiye da ma Faruk.
Ni bai dame ni ba idan har a waje kai, na riga na san ka saba wannan taimakon.
Amma tun da 'yar aikin nan ta zo cikin gidan nan, sai ɗawainiya kake da ɗanta.
Kafin ta zo gidan nan, ni ban san Faruk ba. Amma kuma yadda suka zo gidan nan, har na san ɗanta, to yanzu fa a guri na sun zama 'yan gida.
'Yan gida? 'Yar aiki ba ta taɓa zama 'yar gida ba. Sannan kuma ɗanta dole ya bar cikin gidan nan.
Me yasa ɗanta zai bar cikin gidan nan? Kuma akan wani dalili?
Saboda ba zan iya zuba ido kana tarerayen 'yar aiki a cikin gidan nan ba.
Zubaida, ba wai sai 'ya'yan da muka haifa kaɗai ba ne suke da haƙƙi a kanmu. Marayu ma suna da haƙƙi a kanmu.
Waye ubansa? Waye sani ma ko cikin shege ne ta yi ta baro ƙauyensu?
Idan har zan taimaki mutum, ba na duba nasabarsa kafin na taimake shi. Kuma duk wani abu da ta je ma ta aikata na tsakaninta ne da Ubangijinta. Ni kuma abin da zan yi wa yaron wannan kuma tsakanina ne nima da Ubangijina.
Nasir kenan, ka faɗa min gaskiya. Akwai wani abu tsakaninka da matan nan. Me yasa baka so ta tafi ne?
Ina son ɗanta ne saboda ya buɗe baki ya kana da Abba. Shi yasa ni kuma na amsa. Nake masa duk wani abu da uba ya kamata yi wa ɗansa. Sannan kuma ita ma bai kamata mu kore ta ba. Domin na samu labarin yadda take fama take fafutukar abin da za ta ci ita da wannan ɗan nata. Idan har muka kore ta, wani hali kike tunanin za ta shiga?
Da can kai kake kula da ita tun kafin ta zo gidan nan? Ai ta san yadda za ta tarairayi ɗanta ko?
Ni kuma sai nake ganin idan har za mu iya taimaka mata, to me amfanin mu barta ta je ta sha wahala bayan gashi muna damar da za mu iya taimaka mata.
Wayannan maganganun da kake gaya min tamkar kibiya ne ke sukana. Kuma idan har baka kauda kanka akan 'yar aikin nan ba, wallahi za ka sa in tsane ka.
To ki haƙuri Zubaida. Nan ba da jimawa ba za ki san dalilin da yasa nake so in tallafa musu.
Me ya kawo ka ɗaki na?
Kin ga, kwantar da hankalinki. Kada ki ji tsoro. Ba zuwa ne in cutar da ke ba. Don Allah.
Kaga, don Allah don Annabi ne ka fita. Kar ka ɓata min suna.
In dai akan ki ne, ni suna na a ɓace ki.
A'a, kai haƙuri ka tafi. Kar matarka ta fito ta zo same mu a nan gurin kuma ya zama matsala.
Babu wata matsala. Babu matsala domin ta riga ta yi bacci. Kuma yanzu ba lokacin tashin ta bane. Ni dai ki tsaya, ki saurare ni. Don Allah.
Kai yanzu baka ji kunyar zuwa wajena ba? Baka ji kunyar haɗa ido da ni ba? Baka ji kunyar tunkara ta ba? Da irin wannan.
Na tabbata ba wannan ba ne kano na farko da kuka fara cin amana ta a cikin gidan nan.
Kinga Zubaida, ki yi haƙuri don Allah. Miki bayani.
Me za ka faɗa min? Na tsane ka, ba na son in ji komai ne, munafiki azzalimi. Na yi da na sana haɗa zamana da kai wallahi. Kuma wallahi baka san darajar zaman aure ba, saboda da ka sani da baka haɗa ni da 'yar aiki ba. Ka rasa da wanda zaka ci amana sai 'yar aiki?
Ka gani ko? Duk wayannan abubuwan nake gudu. Yanzu gashi abin da ya faru. Har tana mana kallon maɓarnata.
Kuma wallahi na tsane ka, munafiki kawai algungumi. Mai fuska biyu.
Kinga, ki yi haƙuri, ki tsaya miki bayani ma.
Me za ka faɗa min? Kuma wallahi zamana da kai ya ƙare. Ba zan zauna da wanda yake raba min kwana da 'yar aiki a cikin gidan nan ba.
Zubaida. Zubaida. Zubaida, kinga, kinga Zubaida, kinga. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri Zubaida. Ki tsaya ki saurare ni.
Ka kauce ka bani wuri.
Kinga, ni dai ki haƙuri ki saurare ni.
Na saurare ka? Me za ka gaya min? Munafiki mai fuska biyu? Kar ka kuskura ma ka ce za ka gaya min wata magana. Da Allah kauce ma akan hanya mana.
Haba Zubaida. Ina kuma za ki je?
Ina za ni? Gidanmu zan je mana. Ai na tsane ka ne kamar yadda na tsar gidanka.
Kinga, dan Allah ki haƙuri. Ki haƙuri kar ki je ko ina.
Ka kauce ka bani wuri mana. Ba na son in illata ka ne, ba na son in maka abin da zuciyata take sa ni ne. Ba na so.
Zubaida. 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 A'a. Ina za ki je?
Kai yanzu baka ji kunya ba ke tsaye da ni? Me kake tunanin mutane za su iya cewa idan aka waye gari aka gani a cikin gidanka?
Kinga, ku yi zaman ku. Idan gari ya waye, ni zan yi wa mutane bayani. Amma dan Allah ku tafi.
Sai ka bari sai ka gama yi mutanen bayani sun fahimci abin da kake nufi sai ka koma ka da ni, amma dai a yanzu gaskiya ba zan zauna a cikin gidan nan ba.
To shikenan, naji, naji. Yanzu duk inda za ki je, ki haƙuri ki zo in kai ki a motata.
Ni? Ni wala ba zan shiga motar ka ba. Ka bar ni ko a kafa ne in je inda zan je, amma maganar shiga motar ka gaskiya bai taso.
Ka bani kunya. Wallahi ka bani kunya, Nasiru. Inda wani ne ya faɗa mini cewa za ka aikata wannan babban kuskure, wannan babban ta'asa, wallahi ba zan yadda ba. Haba Nasiru. Ina hankalinka da na sani? Ina iliminka, Nasiru? A ce wai ka rasa wadda za ka yi tarayya da ita sai 'yar aiki kuma a cikin gidanka. Haba, haba Nasiru. Wannan hauka ne wannan.
Ka yi haƙuri Abba. Nafisa ba 'yar aiki ba ce.
To idan ba 'yar aiki ba ce, wace ce? A'a. What are you saying?
Abba, matata ce.
Kin ga wannan taban Wasila? Taban daka ne da surfe. A lokacin da na auri Nasir muna ƙauye. Muna cikin halin ukuba da shan wahala da bakar talauci. Abincin da za mu ci ma a lokacin gagaran mu yake.
Da na gaba da wata kwakwarar sana'a. A wannan lokaci ne na ban kwana da matata Nafisa domin na zo birni neman kuɗi.
A wannan lokacin da na batta, na taho birni, na batta ne da ciki har na wata 3.
Har ciki na kai haihuwa, Nasir bai dawo ba, ba a samu labarinsa ba. Tun daga nan mutane suka fara raɗe raɗin ko ya rasu, domin duk inda ya kamata a je a neme shi, an neme shi ko ba a same shi ba.
Lokacin da na baro gida kuma na shigo birni, kai ne mutum na farko da ka taimaka min ka tallafe ni. Na zauna a ƙarƙashinka har zuwa lokacin da na babban yaronka. Har ya kai ga ka sa ni da in nemi Zubaida da ta zama matata. Ni ko ban gaya maka gaskiyar al'amarin abin da yake faruwa da ni cewa ina da mata ba. Ni kuma na ji tsoron cewa idan har na bari ka sani cewa ina da mata, ko kuma ita kanta Zubaida ta san cewa ina da mata, ba za ku amince in aure ta ba. Hakan ya sa na yi shiru ban faɗa maka ba. Na ci gaba da zamana da ku, na aure Zubaida, na ci gaba da harkokina a nan, ba tare da na koma gida ba. Ban taɓa tunanin zan ƙara haɗuwa da matata Nafisa ba.
Bayan shekara 4, ‘yan uwana suka matsa min. Aka dame ni da cewa dole sai na yi aure. A raina na ji ba na son yin, ba ni da ra'ayin yin hakan. Shi yasa na yanke shawara. Na gudu na bar ƙauyenmu, na dawo nan da zama. Na riƙe kaina tare da ɗana.
Mai yiwuwa adalci ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma ban samu haihuwa ni da matata Zubaida ba. Ina matuƙar son 'ya'ya. Kuma sai gashi Faruk ya rogo da gudu. Ya rungume ni yana kirana da Abba. Sai gashi kuma mahaifiyarsa ta janye shi daga jikina. Domin ita a gurinta mahaifinsa ya daɗe da mutuwa.
Yanzu bayan sake haɗuwa da mijinki, murna kike yi ko baƙin ciki bayan kin fahimci cewa yana raye, ya guje ki ne saboda abin duniya?
Ba na murna ko farin cikin sake ganin Nasir, domin ba na yi mishi kallon mijina. Ni a wurina, mijina ya daɗe da rasuwa. Baƙin cikin da na yi a lokacin da na gan shi ya fi baƙin cikin da na yi a lokacin da na rasa shi, lokacin da kowa yake zaton ya mutu.
Ka yi kuskure, Nasiru. Ka aikata babban laifi. Ka yi sa'a ma matarka tana raye bata mutu da baƙin cikinka ba. Da baka san ina za ka kai hakkinta ba wallahi. To lalle ya zama wajibi ka je ka nemo matarka ka dawo da ita gida ku zauna tare. Ke kuma Zubaida, haƙuri zaki. Nasiru yana da ƙwaƙƙwarar hujjar da zai kyautatawa 'yar aikin da kike zargi, domin kuwa matarsa ce. Ɗan da yake tare da ita kuma nasa ne. Kin ga kenan daga yanzu ba ke kaɗai kike da Nasiru ba, matarsa ma tana da haƙƙi da shi. A ba ku lafiya.
Nafisa, kina ganin tafiyanki shine hukuncin da ya dace a ce kin yanke?
Wasila, menene amfanin zamana? Na fa baro gida ne don ina kewar mijina. Kar a tirsa samun aure wani. Na zo birni kuma na gane cewa yana raye ba mutuwa yayi ba. Har ma yana da wata matar. Gwara in koma gida kawai, ina ga yafi sauƙi.
Ba inda za ki je, Nafisa. A nan za ku zauna domin ke matarsa ce.
Nafisa, ki haƙuri. Na san cewa ban cancanci ki yafe min ba. Domin laifin da na miki babba ne ba ƙarami ba ne. Amma don Allah ina mai baki haƙuri. Ki haƙuri ki yafe min. Ko ba dan ni ba, ko don Faruk.
Na cutar da ke, Nafisa, ke da Faruk. Ki yafe min, na musguna muku bisa rashin sani. Ki yafe min Nafisa, mu zauna tare da ke.
Duk abin da kika yi, ba ki kuskure ba, kina kan daidai. Domin a wajenki ban wuce kowa faciyar aiki. Kuma ni ma na san hakan. Hakan nake ɗaukar kaina.
Nafisa, ba inda za ki je, ƙafata ƙafarki.
Ta amince za ta bi ku ku tafi tare.
Wasila.
A'a Nafisa, dan Allah ki yi haƙuri. Ni ma na shiga cikin ayarin masu neman afuwarki. Dan Allah ki yafe mana.
To Nafisa, na gode, na ji daɗi kuma da za mu zauna tare.
Kafin na shigo gidan nan, na ɗauka aure farin ciki ne da kwanciyar hankali. Amma bayan na shigo gidan nan sai na ga ashe ba haka ba ne ba. Ashe masifa ce da hukuma da baƙin ciki.
Ai da abin da yake faruwa laifin ki ne. Ya kamar kina jin tsoron shi sai ke taka ke da ran shi yake so. Ya mai da ke baiwa kamar ba matar shi ba.
Ke Samira, daga kai ƙara zuwa gidan nan.
To ai ko da nake zuwa ba gurin ka nake zuwa ba, gurin yayata nake zuwa, kuma da haka ba wanda ya sai hana ni zuwa gurin yayata.
Ke
Da kanwan matarka kake sa'insa?
Ban yarda da kai ba, don haka ka fita min daga cikin ɗaki.
Majina!
Ba zan ƙara bari ka wulaƙanta ta haka ba. Duk wannan cin kashin da kake mata da wannan zaluntar da ta kake ya isa haka. Na rantse da girman Allah ko da zan mutu sai na iya ƙoƙari na ga na cece ta.
To kanwan uwarka ce?
Idan gangar so ta doku sai ka ji tamkar kai ɗaya kewa. Riga ce kowa yana da kuma san ba damar cirewa. Auduga daɗin taɓawa, salame yake gun ɗanɗanawa. Kuka gun salibewa, tarihi ne gun daɗewa.
Umma, wallahi na gaji da wulaƙancin da Sabuwa yake min, ya gaji da ni, ya tsane ni.
Kyautar sakariya ce. Ni kike ce ina zalunta ki, ni zaki wa wannan sharrin? To ba dama, bari in zalunce ki da hujja, kin gane?
Me za ka yi? Ba komai. Banza. Wanda bai san darajar mace ba. Daga yau wallahi duk ranar da ka sake sa hannu a jikin yarinyar nan ka dake ta, ranka sai yayi mummunan ɓaci da ni.
Maharas, me ya faru?
Eh to, a gaskiya yana tafe da mummunan labari a kansa.
Inna lillahi wa inna
Kuka ya zama dole. Ba ma ita ba, mu kanmu dole ne mu kukan bakin ciki.
Maharas, Maharas, ka tashi, ka tashi ka ji me yake faruwa.
Wani maharazin? Ni za a yi wani cin mutunci a gidan nan? Sai na kashe yaran nan.
Kaka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kashe ka zan yi yau kai wasa. Fi sabilillah in je in ga yaran nan akan kan gadon matata. Dama amana ta kuke ci kenan.
Ni fa ba matarka bace.
Kamar yaya? Ban fahimce ku ba. Majida, kina hauka ne?
Tabbas ina hauka, amma haukan san mijina wato Maharas.
Tabbas abin da Majida ta faɗa gaskiya ne. Kuma da ita da Maharaz ba su ci amanarka ba. Domin akwai igiyar Maharaz ta auren shi a kanta.
Wannan aure da aka yi na biyu lalataccen aure ne. Wancan aure na farko shine ingantaccen aure, don haka ba matarsa ba ce.
Ka ji abin da shari'a ta ce akan aurenku. Don haka yanzu Mujida ba matarka ba ce.